Wannan shine na zagi, shine ne zagi. To na maimaita, na ce mun yi wancan ƙoƙarin. In dai su ma sun ce sun yi ƙoƙari, ni ma na ce mun yi. Na ce mun yi. A sa mun gas. Saboda haka duk wani ihu da za ka yi, wallahi ni ba abin da zai ƙara mu. Ba kuma ba wani duk abin da wallahi duk hoto na da zaka kafe, wallahi barazan, wallahi tsoro ɗaya tal na rantsi da Allah ba zan ji ba. Domin ni ban zagi kowa ba, ban ci mutuncin kowa ba. Cin mutunci ne kurin ce kun mana kaza, mu ma mun muku kaza. Cin mutunci kenan, tsabar rashin mutunci na waɗanda suke son lallai sai sun goga mun laifi. To kare da baka goga mun laifi ba. Kuma ina shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau Laraba wanda yake 25 ga watan 5, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina a yau 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan 11 2024 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ta gurguje, kamar yadda wataƙila wani lokacin idan wani abu ya taso hali yayi muke samun lokaci mu ɗan yi jawabi na 'yan mintuna. Na farko ina son yi ɗan ƙarin bayani dangane da wasu abubuwa da suke ɗan faruwa, wanda yake ko shakka babu wanda yake yana da kyau wataƙila masu neman yadda abun ya kasance in musu bayani domin a bambance tsakanin zare da abawa. Na farko akwai wani bidiyo nawa, ko shakka babu, wanda yake ta yawo yanzu haka a yanar gizo, wanda ne magana kan abin da ya shafi yaran da suke zage-zage tsakanin Najeriya da Nijar. To kusan abin da ya ja hankali na shine kusan duk wanda ya tashi magana yana faɗin maganganu kamar haka. Yawanci majority, ba kowa ba. Kusan duk wanda ya tashi magana zai ce bai kamata ni in yi magana ba saboda ya kamata in ƙyale, bai kamata in sa baki ba saboda ya kamata in ƙyale su wa'innan yaran tunda mahaukata ne su ci gaba da haukansu, kuma jahilai ne su ci gaba da jahilcinsu, ni bai kamata ne magana ba. To magana ta gaskiya jama'a, abu biyu ya sa na yi magana a wannan lokacin. Abu na farko, waɗannan maganganun da ake yi wanda yaranmu suke yi, yaran Nijar su mai musu da martani, ko yaran Nijar suke yaranmu su mai musu da martani. Duk wanda yake yawan bin social media kuma yake sauraron karatuttuka na kusan majority na malaman da suke nan Nijar ne, in dai kana bin su, to akwai wani malami wanda ni ba na son in kama sunansa saboda abubuwa guda biyu. Na farko, saboda malami ne mai wa'azi, kuma sannan ina duba adadin shekarunsa da furfurarsa, bai kamata in zo social media in kama sunansa ko in kafe hotonsa ba. Shi yasa ma na ce duk wanda zai ɗauki hoto a madadin ya yada a madadina, kada ya kuskure ya ɗora hoton wannan malami. Saboda me? Saboda ya kamata ko ba komai, ko ba malami ba ne, mu girmama furfurarsa da sauransu. To amma dai yana da kyau duk wanda yake bibiyar karatuttuka na wannan malamin ya tabbatar da cewa, na rantse da Allah, sama da wata 8 da suka wuce wannan malamin wallahi abubuwan da yake faɗa masu muni akan mutanenmu na Najeriya, waɗanda koma ya tabbata waɗannan abubuwan aikata, duk mai hankali ya san ba su da amfani ya dinga faɗansu. Saboda haka tun wancan lokacin na so ne magana kan abin da wannan malamin yake, sai na ga cewa bai kamata in yi magana ba. Kuma shi wannan malamin ba za ka ce mahaukaci ne ba, da hankalinsa. Bayan haka, kamar yadda na faɗa a karatun da na yi a jiya, na ce wallahi sun tallahi a cikin 'yan Nijar ɗin akwai ba yaran nan ba ne kaɗai mahaukatan nan da suke wannan magana, akwai waɗanda suke su ma masu hankali wanda tun a baya suna faɗan maganganu masu kama da maganganun yaran nan, na faɗa. Saboda haka amma sai ya zama abun mamaki, ni fa ban yi magana ba sai kwana 3 da suka wuce. Ina jin na yi maganan nan ne ranar Litinin da ta wuce. Malam, ran Litinin ne muka je can ko ranar Monday? Ina jin ran Monday nan zai zama nawa ga wata? Tunda yau muna Laraba ko, sai kaga zai zama 23. Na yi maganan nan fa rana 23 ne ga watan Musulunci, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 11 ɗin nan da muke ciki. Duka duka maganar da ne fa kwana 2 da yi. Kuma maganar ban yi ta ba sai da na ci karo da maganar wani mara kunya ana gaya masa Mati, wanda ku 'yan Nijar kun san shi kuma 'yan Najeriya sun san shi. Cin karo da maganar Mati da na yi, kuma maganar Mati duka ba ita ta sa kai tsaye ne wannan maganar ba. Na yi magana ne based on irin kalaman da Mati ya amfani da su. A je a saurari kalaman da Mati ya amfani da su, sai a yanke hukunci kan ni abin da ne. Mati a cikin bidiyon sa fa, Wanda ya yi tun kusan kwana 7 da suka wuce, Mati fa sai da ya lissafa gwamnonin Kano gabaki ɗaya, da tsofaffi da sabo da ke kai, ya haɗa mu gaba ɗaya mu mutanen Kano. Ni mutumin Kano ne, da iyayena duka 'yan Kano ne, da ni kaina da 'yan uwana kowa ɗan Kano ne. Mati ya lissafa mu ya ce duka mu 'ya'yan zina ne. Sai da na ga bidiyon Mati sannan na ɗauki sannan ne wannan maganar da ne. Amma saboda tsabar rashin adalci irin na wa'inda ba sa son su yi min adalci, dama akwai masu jira na. Kuma ni in kana jira na, wallahi tallahi ka ɓata lokacinka ba, domin abin da nake son na faɗa kai ba za ka iya hana ni ba. Kuma in na faɗa dan ka zagen ko ka kafe ni ka yi min duk kowace irin barazana, ka yi a banza, domin ba wanda za ka iya yi. Saboda haka ban yi magana ba sai da Mati na tsinci bidiyon Mati yana faɗan waɗancan maganganun. Waɗanda yana faɗar su, ban ce duka Nijar sun yi tarayya akan abin da Mati yake faɗa ba, amma wallahi har da masu hankali akwai waɗanda Mati yana burge su kan maganganun da suke yi. Haka a cikin masu wannan rashin hankalin na su ma 'yan Najeriya, wallahi ni na san har da masu hankali cikin 'yan Najeriya waɗanda suke wa'innan yaran suna burge su. Ni da abin da 'yan Nijar suke faɗa da abin da 'yan Najeriya suke faɗa, ba ɗaya a cikinsu wanda ya taɓa burge ni. Kwata-kwata ba wanda ya burge ni. Kuma ni maganar da na faɗa ba ta more ne ba. Ba na faɗi magana ba ne don in more, a'a. Kuma ya kamata mutane su yi min adalci. Babu yadda za a yi ne bidiyo na minti 15, ne magana ta minti 15 a gurin wa'azi, sai ka ɗauko magana ta ta minti 2 sai ka dasa. Saboda duka bidiyon da yake yawo na magana ta ta minti 2 ce aka ɗauko aka dasa, a ita ake yanke mun hukunci. Lallai kun cika masu adalci, tunda haka ne tsarin ku. Da su kansu 'yan Nijar ɗin, da su kansu 'yan Najeriya ɗin, 'yan uwanmu da muke tare a nan kenan, waɗanda suke dasa bidiyo na na minti 2 saboda tsabagen rashin adalci. Ba a kalli abin da Mati ya faɗa ba, kuma ba a je an saurari bidiyo na gaba ɗaya ba, sai aka yanko min minti 2 saboda zallar rashin adalci. Haka kurin saboda abin da na fahimta, da yawa cikin waɗanda suka yi amfani suka yanko wannan bidiyon na minti 2, wallahi da yawa dama akwai waɗanda suna jin haushi na, musamman akwai wani wanda shi ma kusan na manta sunansa, na so na ambaci sunansa, amma shi a Najeriya ne. Na gan shi shi ma in mutum ya ɗan yi abu yana ɗan kafe mutum ya ce zai masa nasiha, sai na ga shi ma yau ya kafe ni, ya ban mamaki. Shi ma da ya tashi bidiyo na ya kafe, har yana cewa wai ya kamata, wai ni ba ni da waɗanda za su gaya min na ji, ya kamata kai ka isa ka gaya min cewa ba wanda za su gaya min na ji. Ni kai waye yake gaya maka kai ka ji? Kuma sannan waye gaya maka ni ba wanda yake gaya min ji? Kuma mene na rashin jin? Ko na taɓa magana akan ka? Ban taɓa magana akan ka ba, ba ruwana da damuwanka. Kuma wannan bidiyon da na yi, ni fa ba na yi ba ne a madadin 'yan Najeriya duka. Na yi ne a madadin kaina da iyayena da nake so in kare, da shugabanni na wanda yake ganin cewa ya kamata in kare shi, wanda yake ganin bai kamata in magana ba, bai shiga layin ba. Saboda haka ba wanda ya isa ya hana ni a ce mun ɗan zina in kare kaina. Idan kana jin cewa wani zai kafe bidiyo ya ce mana duka 'yan Kano mu da iyayenmu 'yan zina, na zo wai ne magana ka dinga jin cewa wai ni na yi ba daidai ba don mene? Ai wallahi ka yi da kanka. Kuma in duka Najeriya za ta ruɗe, kowa ya ta zagi na, wallahi ban da kes da mai zagin. Kuma ba abin da zai hana ni. Kuma wallahi in na magana ta na sauka daga kan tebur ɗina na wa'azi na ƙara gaba, wallahi na manta da duk wannan hayaniyar da kuke yi, ba ko kuɗa ba ta dame ni ba. Saboda rashin adalci ne a ce irin waɗancan miyagun maganganun da waɗansu suka dinga yi, a ce dukansu ba a ɗauko su a matsayin zagi ba. Ai ni ban san cewa idan ka gaya wa mutum cewa wai ya maka abin arziki kai ma ka masa, ni wallahi ban san zagi ba ne sai yanzu. Su mutanenmu na Nijar ɗin, waɗancan waɗanda ake wannan cacar bakin da su, su ne fa suke lissafowa, har da shi wancan malamin da na ce muku ba zan kama sunansa ba saboda furfurarsa nake kalla, har da shi a cikin masu lissafo ayyukan alkhairi wanda su suka yi wa Najeriya. Dan na zo na faɗi guda ɗaya shine ne laifi? Dan na ce mu ma da aka zo yaƙi mu ma mun yi ƙoƙari, mun shiga mun fita, mun ce ba mu yadda ba, ba za a yi ba. Wannan shine na zagi, shine ne zagi? To na maimaita, na ce mun yi wancan ƙoƙarin. In dai su ma sun ce sun yi ƙoƙari, ni ma na ce mun yi. Na ce mun yi, a sa mun gas. Saboda haka duk wani ihu da za ka yi, wallahi ni ba abin da zai ƙara mu ba, kuma ba wani duk abin da wallahi duk hoto na da za ka kafe, wallahi barazana, wallahi tsoro ɗaya tal, na rantsi da Allah ba zan ji ba. Domin ni ban zagi kowa ba, ban ci mutuncin kowa ba. Cin mutunci ne kurin ce kun mana kaza, mu ma mun muku kaza. Cin mutunci kenan, tsabar rashin mutunci na waɗanda suke son lallai sai sun goga min laifi. To ka daɗe baka goga min laifi ba. Wani a matsayina na ɗan Najeriya, Da aka fito aka ce mun ɗan zina, na fita ne magana, dokar ƙasa ta ko ɗaya ban karya ba. Duk wanda yake tunanin ya shirya zai yi wani abu akan abin da na faɗa a matsayinsa na ɗan Najeriya, in ya fasa ni ban yafe masa ba. In dai ɗan Najeriya ne kai a matsayinka na ɗan Najeriya, saboda an ce mana mu 'yan Kano da mu da iyayenmu 'yan zina ne, na fita na ce ƙarya ne. Na ce in kuma aikin alkhairi ne, 'yan Nijar sun mana mun musu. In dai dan na faɗi wannan kana jin cewa kana da wata dama da zaka yi mun wani abu, in ka fasa ban yafe ba. Ina jiran ka. Ni akwai wanda ya sai mun wata barazana? Na kada dokar ƙasata ne? Na kada dokar ina ne? Na ci mutuncin waye? Wannan cin mutunci ne? Kuma ba a madadin malamai ne magana ba. A je a kowa ya je saurari bidiyon. A madadin malamai ne magana? Na yi magana ni a madadina na Sani Isa, wanda aka ce mana mu 'yan zina ne mu da iyayenmu, a haka ne magana. Ko ban yi son magana ba? Ka isa ka hana nan kare? Ka isa ka hana nan magana kan an ce mun dan? Duk wanda yake tunanin wai ne magana na yi magana a madadinsa, ya yaudar kansa. In na ambaci sunanka, ka je ka ɗauko bidiyon ka saurara. In na ambaci sunanka kai a matsayinka na ɗan Najeriya, na ce maka wani, kai ƙara ta a kotu. Na ambaci sunanka ne? Ni ne magana a karan kaina, ba wanda na ce a rabbakinsa ne na ci mai albasa. Ni ne nan na yi magana, na ce ni na kare, kuma na ce ai abin alkhairi sun mana mun musu, wanda taimar zafi da abin da zai yi. Kuma duk wanda ya mayar mun da martani, wallahi tallahi in na ga ya cancanci in mayar mar, na rantse da Allah zan kafe shi in bayan masa. Duk waɗanda suke mayar da martanin nan suke zage-zage, duka na lissafa, har yanzu ban ga wanda zan iya ɗaukowa in maza zaga ɓera buta ba. Shi yasa babu wanda na kafe ne ce mai wani abu, saboda duka ni ban ga wanda zan iya magana ba a cikin su. Amma duk wanda ya mun, wanda zan iya gaya masa wata magana, wallahi zan faɗa. Ko me zaka kafe ka kafe, duk abin da zaka faɗa kuma ka faɗa, ni ban hana ka ba. Amma ni adalci aka mun, adalci aka yi mun, saboda kurin wasu ba sa hadda wani kai wai kai a matsayinka na ɗan Najeriya, wai kai kana malami, hanni ne kana mun barazanan cewa wai malamai, wai ya kamata wai malamai ba sa gaya mun ji, ya kamata malamai. To shikenan, ina jira in ga malamin da zai kira ni ya gaya mun wata magana. In ga akan wannan maganar da na faɗa an ce mana yan zina na kare, ina jira in ga wanda zai kira ni ya gaya mun ba daɗi. Wallahi ina jira. In dai ban da yanci a matsayina na ɗan Najeriya. Domin wannan maganganun da ake faɗa akan mu faɗa a Najeriya ake yin su. Wani ya kalle mu a matsayin mu na 'yan Kano ya ce mana 'yan zina ne, ba wai magana kawai za mu tsaya muna yi da shi mu da tuni yanzu mun doka shi a kotu. Wallahi da yanzu mun danna shi gaban alƙali, sai ya faɗa mana yadda aka yi muka zama 'yan zina. Sai ku gaya mana wai yara ne suke haukan su, wai mu ƙyale su, wai ba za a yi magana ba. A lokacin da in suna faɗa har ma wasu ɗan daga ciki, ku kalli lokacin da ne ni bidiyo na mana kwana 2, duka duka fa bidiyo na kwana 2 na yi shi. Ku kalli abin da ya faru mana. Waɗanda suka zo suna mai mun da martani mahaukata ne, masu hankali ne fa. Yawancinsu kuma in suka zo sai su dinga lissafi irin wanda waɗancan yaran da aka ce mahaukata ne, su ma sai suke irin wancan lissafin. Haka ba ake yi ba, za ku bai da mu san abin da muke yi ba. Da mu ba muka zaga. In an zo a ce Dan Bilki Kwamanda wai ya zage su, waye ya zage su, ban fito mun yi magana ba, waye an yi kaza, an yi kaza, an yi waye, an yi waye. Dan Bilki Kwamanda maganganun da ya faɗa kan 'yan Nijar, ya ce musu ya'yan zina, ko ya faɗa musu magana mai kama da wannan? Dan Bilki Kwamanda maganar da ya kan 'yan Nijar, maganar su ce kwatan ta siyasar su. Su Dan Bilki Kwamanda suna kare demokuraɗiyya, su kuma 'yan Nijar an yi juyin mulki. Maganar wayannan maganar ta shafi harkan siyasar su, su wayancan kuma harkan gwamnatin su. Menene? Me a cikin wannan? Idan yayi abin da bai dace ba a lokacin, kun mayar masa da martani, da kuka mayar masa da martani kuka yayyaba Dan Bilki Kwamanda maganar da kuka ga ya kamata kuka yayyaba masa. Akwai wanda ya ce kun yi ba daidai ba? Duk wanda ya ce kun yi ba daidai ba shine yake ganin kamar bai kyauta kansa ba. Amma ni ina nan akan bakana, magana ta da ne ko ɗaya ban janye ba, ɗaya tal ban janye ba, kuma ba zan janye ta ba. Wallahi ban janye ba kuma ba zan janye ba. Kuma ni ba abin da ya shafi da wani. Ni ba zan zo social media in tattara 'yan Nijar in zage su ba, domin ko bidiyo na kaje ban tattara 'yan Nijar na zage su ba. Kuma ba zagi. In akwai zagi a cikin bidiyon da ne, mutum ya je ya saurara ya ɗauko min zagin. Ni za ka yi barazana wai mutane wai wannan sai wannan ya kafe bidiyo ni ka isa? Ai ni baka isa kai mun barazana. Ai za ka yi mun barazana. Ai ba tun yau ba da tun an mun barazana na daina faɗa abin da nake faɗa. Mu duk taron dangin da za ku yi, wallahi kun daɗe ba ku yi ba. Na rantse da Allah aikin banza ne, ba abin da zai mu. Ni na yadda in na rayu zan kare mutunci na, zan kare mutuncin ƙasata da talakawan ƙasata in an ci mutuncinsu. Ya rage na talakawan, in na tafi ina kare muradunsu, in sun ga dama su ma su kafe ni su zage, in sun ga dama su ci mun mutunci can da su. Amma abin da na ɗora kaina ne sai na yi, kawai wanda ya sai hana ni. Matuƙar ban kare dokar ƙasata ba, wanda za a iya cewa yau na kare dokar ƙasata, saboda haka ya kamata gwamnati ko kuma ya kamata wani na ci mutuncinsa, ya kamata ya ɗau mataki a kaina. Amma in dai magana ce wacce take bata Saba wa ka'ida ta gwamnati ba, ta mulkin ta kundin tsarin mulkin Najeriya. Ai kai kaɗan ka hana ni wallahi. Saboda haka a ƙarshe nake jan hankali ga duk waɗanda suke a matsayinsu na 'yan Najeriya, wai suke tsammanin cewa suna da wata barazana ko wasu maganganu ni da za su iya yi min. To wannan gaya muku, kun makara, wallahi kun makara, kuma kun ɓata lokacinku. Da ma ku je ku yi wani aikin ya fiye muku. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da mu lafiya, Allah ya taimake.